Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na abin koyi, inda muke tattauna rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda take abin koyi ga iyaye, yadda take abin koyi ga mazaje, yadda take abin koyi ga makwabta, yadda take abin koyi ga shugabanni, ga wanda suke shugabanci. Domin Annabi sallallahu alaihi duk waɗannan mukaman ya riƙa su, uba ne, miji ne, shugaba ne, mai gida ne, makwabci ne, kuma ya yi harkar kasuwanci. Sai mu diba kowane gefe wani irin shiryawa Annabi sassa yake da ita wannan fannin da ya kamata mu koya a kasancewar da Allah tabaraka ta'ala yayi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Wannan shiri ne shiri na bakwai. A shiri na biyar da na shidda muna tattaunawa akan matsayin Annabi sallallahu alaihi matsayin uba da irin yadda ya mu'amala da 'ya'yan shi. Mun faɗi cewa 'ya'ya nawa ya haifa, nawa ne maza, nawa ne mata, nawa ne suka rasu na ƙanana, nawa ne suka isa manzalin aure, ya ya aurar da su, ya kuma mun ji cikin shiryawar da muka tattauna yadda ya zaɓa musu sunaye masu kyawu, mun ji kuma yadda ya aurar da su ga mutanen kirki. A yau za mu tattauna, za mu ci gaba da faɗin wasu siffofi na Annabi sallallahu na abin koyi a matsayin shi na uba ga 'ya'yan shi da ya mu'amala da 'ya'yan shi. Cikin su, bayan mun faɗi a shirin da ya wuce cewa Annabi sallallahu ya zaɓan ma 'ya'yan shi mazaje na ƙwarai, to abu na gaba kuma ya nemi shawarar su wajen aurar da su. Lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib ya zo neman na Fatima, bayan ya faɗi, sai Annabi sallallahu ya je ya gaya mana na Fatima, ya ce zakaraki Aliyu, Aliyu ya ambace ki da yana son auren ki. Sai ta yi shiru, sai Annabi sallallahu ya yadda akan cewa budurwa in ta yi shiru, ya aka tambaye ta ta yi shiru, shiru ɗinta shine aminta. To amma a da, a yanzu suke kawo wanda suke so, ita ake cewa ki gaya bai ya kawo. Kaga yanzu a al'adar mu yanzu wannan yana da wahala a ce a tambaye ki wani ya ce yana son ki, wannan shine daidai, shine shari'a. Amma mafi yawa ita kawo abinta, to kaga tana son shi kenan, sai dai a shiga wani binciken halaye. Sai mu koma wancan abin da muka faɗo a shirin da ya gabata na binciken halaye da Annabi sai ya tabbata ya auren ma 'ya'yan shi mata mutanen kirki, Abul As bin Rabi, Uthman bin Affan, Ali bin Abi Talib. Don haka yanzu dai Annabi sassa yana neman shawarar su kafin ya aurar da su. Sai da Nana Fatima ta yi shu, kuma yin shu ga budurwa shine izninta, sannan Annabi sassa ya aurar da ita. Don haka iyaye na yau, babu auren dole. Kada ku aurar da 'ya'yanku ga wanda ba su so. In ta ce ba ta so, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an kwance aure na wadda aka yi mata ba ta so. Ta kawo ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu ya ce kina da incin ki kwance, a kwance auren. Annabi sallallahu alaihi ce a'a ya Rasulullah, na bashi, ina son mata su san cewa suna da inci na yaya musu auren dole su zo su nemi a walwale auren. Don haka Annabi sallallahu alaihi cikin siffofi ne na ƙwarai, cikin zama ne uba, yana neman shawarar 'ya'yan shi kafin ya aurar da su. Wata siffa ta gaba shine auren su yana zuwa da sauƙi. Annabi in zai aurar, zai aurar da sauƙi, baya kallafa ma miji, baya kallafa abin da babu. Lokacin da Sayyidina Ali bin Abi Talib, hadisi na cikin Bukhari, ya zo auren Nana Fatima, sai Annabi sai ya ce to ka ba da sadaki bayan an amince mai. Sai ce ban da komai na sadaki ya Rasulullah. Sai ce aina dir'ukal hutamiyya, ina wannan silken naka da aka zo da shi daga Bani Hatam bin al-Harb, wanda ka zo da shi, wanda aka zo da shi daga wannan unguwa ko wannan kabila wanda suke yi, ka sai da shi ko kuma ka kawo shi a matsayin sadaki. Kaga ba abin da baya da ba ne, abu ne kana da, ina sulkin ka na yaki? Ai sadakin nan ba wani abin tada hankali ba ne. In an sauwaƙe aure sai zina ta yi wahala, in an tsananta aure sai zina ta yi sauƙi, sai kasance al'umma sun samu shiga cikin halin da ba shi ake so su shiga ba. Don haka sauwaƙe aure, Annabi sai yana sauwaƙe auren 'ya'yan shi mata domin ya kasance cewa an aure su da sauƙi, Allah ya sa albarka. Annabi sassa ya ce aure mafi albarka shine wanda aka kashe kaɗan cikin dukiya. Mutane a yi sarruhu nafaka, wanda yake mafi sauƙin abin da aka kashe. Wasu ana kashe dukiyoyi da yawa. Dukiyoyin nan da ake kashewa dai, na farko yana sa albarka aure ta tafi in dukiyoyi suka yi yawa, aka yi bidi'o'i, aka yi abin da bai dace ba. Na biyu, Sai kasance ba kashe dukiyar ga abin da ya kamata a kashe ta ba, saboda kila ya kamata a ba yarinyar jalli ta je gida ta yi miya amfani, an kashe miliyan 10 an yi biki, an kai ta bata da abin da ke shigo ta na naira 10,000, 30,000, 50,000 duk wata, kaga ba a sa shi ba. Na uku, sai ya hana wasu su yi aure. Sun ga yadda aka yi bikin wance, aka yi bidiyo'i, aka yi, sai kowace ta ce ita ma irin wannan take so a yi mata. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin zaman shi uba da abin koyi da muke da shi a matsayin shi na uba, yana sawwaƙe lamarin auren 'ya'yan shi. Abu na gaba cikin abin da muke koyi da shi game da rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na uba, in ya aurar da 'ya'yan shi yakan bibiye halinsu ya ji me suke ciki, kuma ya kula da halinsu da suke ciki, watan baya barin su. Yanzu ji kissar da muka bai a can shirukan baya na Zainab da take kasan Abul As bin Rabi. Bayan an zo yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam an kama Abul As bin Rabi cikin fursunonin yaƙi. Annabi sassan ya ce a mai san mai, an mai san mai sarƙar da aka kawo tana na Khadija, an koma da ita. Sai Annabi ya ce to ya aiko mai Zainab. Kaga ya kula da ita a matsayinta na yashi, cewa to a kawo mai ita, tunda yanzu shi kafiri ne, ita musulma ce, babu aure tsakaninsu. Kaga wannan kenan. Na biyu, a lokacin da aka tashi zuwa yaƙin Badar, Sayyidina Uthman yana auren Ruqayya radiyallahu anha, sai ya kasance bata da lafiya. Sai Annabi sassa ya ce masa Sayyidina Uthman, hadisin na Bukhari, ya ce mai kai zaman ka, kai jinyar ka, kana da ladan wanda ya je yaƙi. Kaga kula da yashi tana gidan aurenta. Annabi sassa ya ce ma mijinta kai zaman ka, ba sai mun fita yaƙi ba, kai kai jinya. Idan ka yi jinya to zaka samu lada irin ta wanda ya fita yaƙi. Don haka ku da kuka aurar da 'ya'yanku, ya suke gidan mijinsu? Kuna bibiya ku ji abin da suke ciki, kuna tausaya musu a abin da suke, kuna da labarin su. Cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake abin koyi game da 'ya'yan shi, in ya aurar da su yakan taimake su, yakan tallafa musu, radiyallahu anhunna wa sallallahu alaihi. Nana Fatima, bayan da ya aurar da ita, ya kai ta da katifa da hilo da wasu abubuwa. Wannan duk ba dole ba ne gefen mata su yi, amma Annabi sassan ya taimaka domin yana da halin ya taimaka. Ya san Ali bin Abi Talib baya da halin wannan ɗaukar wannan nauyin, don haka sai ya taimake shi, sai ya tallafa mishi. Yau ya kuke da 'ya'yanku da kuke aurarwa? Wani mutum yana da dukiya kamar ta kashe shi, 'ya shi tana wajen aure tana cikin wahala, amma bai damu ba ya taimaka, bai damu ba ya kai, bai damu ba ya bayar. Wani 'yar shi tana cikin wani yanayi da take buƙatar karatu, wani yanayi da take buƙatar wani kulawa, da take buƙatar shawara, ko lokacinta baya da kwata-kwata. Akwai wani babban malami da ne saurari huɗu ba tai, yana da huɗubar tana shiga jiki, sai ce cikin zaluncin da ake wa 'ya'ya mata shine mutum zai kasance yana da ɗa namiji, yana da 'ya mace, sai ya kasance yana da kuɗi, sai ɗanai namiji sai ya je ya auro wata mata wadda babu kuɗi kila gidansu. Sai shi mutumin ya aurar da ɗanai namiji, ya gina gida ya bashi, ɗanai namiji ya gina gida ya bashi, ya sai mai mota, kila ya ɗauka aiki kamfani ne ko wani abu. Sai kasance waccan da ba shi ba yanzu ta taho albarkacin ɗan ɗan shi tana cin a dukiyar gidan da kyau. Ita kuma 'ya'ya ta shi sai ya ɗauke ta ya aurar da ita kila ga wani talaka, yanzu suna ta wahala, mashin ɗinsu ya lalace nan, kila ya daɗe bai samu aiki ba, kila kaza, amma bai kula ba gaba ɗaya. Kaga wannan zalunci ne na 'ya'ya. Yadda aka ba ɗa namiji, in ɗa namiji ka gina mai gida ka bashi mota, Annabi ya ce ittaqullaha wa'dilu baina auladikum. Abinda al'adal, kowa ka dibi yanayin abin da yake buƙata ka yi mai. Amma mai da cewa namiji ɗaya ake tallafa ma, ita mace an ɗauke ta an tafi da ita, banuna banu abna ina wa banatuna banu hunna abna'u rijalul aba'idi, wannan ba daidai ba ne. Abin da ya kamata ya kasance an koya, an taimaki namiji da abin da yake buƙatar taimako, ita ma mace an taimake ta da abin da take buƙatar taimako. Don haka cikin abubuwan da muka tattauna yau na halin Annabi sallallahu alaihi nagari, abin zaman shi abin koyi shine akwai cewa kafin ya aurar da 'ya'ya na mata yakan nemi shawarar su ya ji me suke so. Na biyu, wajen auratarwa yakan aurar da su ya kasance auren ya yi sauƙi. Na uku, yakan bibiyi halinsu a gidan aure ya ji ya suke ciki. A shiri na gaba za mu ci gaba da kallon Annabi sallallahu alaihi a matsayin uba da kuma wurin darussan da muke ɗauka a cikin rayuwa ta. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.